Da yaran shehi ya karu, amma muna roƙon Allah ya kama mana, ya yaye mana. Allah ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, kuma Allah ya sa mu zauna lafiya. Babu shakka tarihin wannan wuri a matsayin rauda na Maulana Sheikh ya taso ne a ranar 5 ga watan 12 2005, a ranar Talata, a ranar da bayan sallar asuba shi ya umarci malamai guda biyu da ɗan rakiyar su, wato Malam Aliyu Muhammad shugaban markazi da kuma Alaramma Ahmad Muhammad Modibo shugaban tsangaya, da rakiyan Malam Rabiu Khalid, cewa su je gida inda nake. Shehi ya ce su je su ɗauke ni su gaya mini in je in ɗauko masa Hadi, wato in ɗauko masa gawan ya Hadi da Dr. Hadi daga mashuwari na Teaching Hospital da ke nan Bauchi a wannan rana. To sun gaya mini, mun tafi, mun zo da ya Hadi nan gida, kuma na ajiye shi a inda zan ajiye shi inda ya kamata. Na hau sama yadda da gidan yake, gidan shehi akan bene ne. Na wani samu shehi na ce mun iso. Kun iso baba? Na ce mun iso. To yanzu ina za mu sa Hadi? Ce ya tambaye ni haka. Na ce akan kalla a nan gidan. A nan gidan? Na ce a ina? Saboda shehi da na faɗa uba ne, malami kuma murabbi. To yadda ya tarbiyyance mu, ya tarbiyyance mu ne akan mu gaya masa gaskiya. Kuma in ya tambaye mu shawara, mu ba da shawari. Yake ce yana cewa, baba kai yaro ne yanzu, shekarunka ba su wuce sha kaza ba, kar ka yadda ran da zan ce me shawari ka ce mun sai yadda na gani. Ku ba ni shawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana cikin sabbin sa akwai yara. Ku ba ni shawari. Tambaye ni ina za mu sa Hadi, na ce a nan gidan. A nan gidan? Na ce a ina? Na ce a makarantar yara. Ya shiru ɗan da ke kai kaɗan sai ce to bismillah mu je. Sai muka sauko daga saman bene wanda makarantar yaran cikin gida ne, a nan cikin gidan a lokacin nan ne cikin gidan. Wannan makaranta tana yamma da masallaci, tsohon masallaci shi. Sauko muka shigo, shi ya tsaya jikin window da ke ɓangaren gabas. Na tsaya a gabansa ya ce mun, baba ka tako daga inda kake zuwa nan ya kai saɓi nawa, wato mita nawa? Na taka ta gefe na ce ya kai mita 3 ko da rabi. Sai mini ishara da shirgin da ke hannunsa ya ce baba in na riga ku kusa ne a nan, shi kuma Hadi kusa shi a inda kake tsaye. To daga nan ne tarihin wannan wuri dangane da wasiyar shehi ya faru. Kuma Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya kara masa daraja. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya gode wa shehi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode masa.
A nan muna kallon wasu kaburbura. Menene tarihin wa'innan kaburbura?
To anan waɗannan kaburbura da suke nan kaburbura ne guda huɗu wanda aka yi su. Sai ya ce ga yadda za a yi bayan ya tambaya in akwai wuri. Kabari na farko dai daga nan gabas shine kabarin ya Hadi, wanda abin da ya faru ya faru ya jawo kuma tarihin wannan waje. Kabari da ke biye da shi shine kabarin Malam Ahmad. Shi ma bayan wafatin ya Hadi shekara ɗaya ta biyu, shi ma ya accident nan a hanyar Gombe kusa da mararraban Jitar, ya yi kusa da Bauchi, sun fito Gombe za su dawo gida, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. To shi ya tambaye ni akwai wuri? Na ce akwai. Akwai wuri yamma da ya Hadi. Ya ce to mu sa shi a wuri. Kabarin da ke biye na uku da na huɗu, kanwar Dr. Hadi ya Hadi ne, Hajiya Aisha, wacce muke cewa Hajiya Yalwa. Ita ma ta fito daga Adamawa inda take aure, ta yi kusa da can, ita ma suka yi accident, Allah ya karɓi rayuwarta. Kuma shehi yana Katsina ita rasuwarta, muna magana a waya, an nace masa muna roƙo akwai sauran wuri ta yamma ko za a sa Yalwa a wurin, ya ce a duba in ba za a tsare mun wurina ba. To aka duba wannan wuri ya zama ba za a iya tsare wurin da yake farko daga gabas ba. Har ita da jaririyarta aka sa su, su ne yanzu kaburbura guda huɗu. Yau kuma Allah ya kaddara ga mai wurin ya zo.
Allah ya kara masa daraja. Wannan shine tarihin wannan wuri a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallo da ziyartar mu, kun ji bayani daga shi Malam Baba, wanda aka fi sani da Baba Buraza, wanda yana cikin wa'inda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya musu wasicci da cewa lallai ya kasance gabar da babban ɗansa, wato Dr. Hadi. Kuma a wannan rana, kamar yadda ake gani, ana cika wannan umarni na tonon kabarin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, makwancinsa na ƙarshe a wannan gida na duniya. Shirye-shirye da komai ya kammala, masu tono suna kai, ana kuma sharan abin da ya saura daga ƙasa zuwa gobe in Allah ya kai. Allah ya ji ƙan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya ba mu haƙurin jure wannan rashi. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa, an dai gani, wannan shine kabarin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ake sa ran Allah ya kai mu gobe za a rufe shi. Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya ba da haƙurin juriya. Allah Baba, mun gode.